Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu kashi na 77. Wanda kuma insha Allahu shi ne ƙarshen wannan labari namu. Marubuciya Lubna Sufyan ita ce ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, ya ƙara mata basira da ɗaukaka, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A dandolan su suka bar Labib ɗakin tare da Atifa. Zulfa kam ita ta kira su Dawud ta faɗa musu. Kamar mintuna 30 asibiti ya cika. Dawud shi da Yumna da cikinta da ya fara turowa. Tayyab, Mami, Katib da Momi tare suka zo. Sai Jarod da shi daga wajen aiki yake ma. Asad, Anis, Mardi da Uzair a mota ɗaya suka zo su ma. Suna tsaye cirko-cirko babu mai magana sai wayar Zulfa da kan ringin lokaci-lokaci. Ta ɗaga ta faɗa ma Zainab har yanzu ba su fito ba dai. Zainab ji take kamar ta yi tsuntsuwa ta taho, sai dai ko da haihuwa Atifa ta yi Zulfa ba ta jin Zainab za ta zo. Ciki gare ta da ya zo mata da laulayi mai wahalar gaske. Isaac ba zai bari ta zo ba tunda ba wadatacciyar lafiya ke gare ta ba. Suna nan Mamdud ya zo da Jiniyo sai da Zulfa ta ji zuciyarta ta wani irin dokawa. Rabon da ta gan shi har ta manta. Jikinta har kyarma yake kuma Labib baya kusa da ita. Tayyab ya ji ya riƙe hannunta. It's okay ya faɗi ƙasa-ƙasa. Kai ta ɗaga mishi duk da zuciyarta ba ta daina dokawa ba. Jikinta ya bar kyarman da yake. Sai da Mamdud ya gaisa da kowa ita ce bai ce ma komai ba. Don yadda tata zuciyar ke dokawa haka shi ma duk da ya ji yafiyarta a wajen Labib bai hana ganin ta sa shi wani jin wani iri ba. Hannun Jiniyo dumtsa cikin nashi ya samu waje ya yi tsaye saboda Labib ya zo wajen nan saboda shi kawai. Bai jima ba Labib ya fito fuskar shi ɗauke da murmushi, su duka suka yi kanshi kamar za su cinye shi da tambayar ko ta haihu. Kai yake ɗaga musu mace ya faɗi ya kasa daina murmushi, hannuwan shi yake kallo da ya riƙe yarinyar shi. Kamun sa haɗa idanuwa da Mamdud da ya jingina mishi kai. Su Zulfa suka fara nufar da ɗakin suna cin karo da dakto ɗin da ta karɓi haihuwar Atifa. Ina za ku je ganin bebi? Ku tsaya dukanku. Kai suka ɗaga mata, Tayyab na faɗin. Ba za mu yi surutu ba please. Haba Firiti please mana. Asad ya faɗi yana mata wani irin da fuskar shi. Numfashi ta sauke tana ɗaga musu kai su dukan suka shiga. Zulfa ta ƙarasa tana zaune gefen Atifa da kallo ɗaya za ka yi ma fuskarta. Kasan ban da hoto babu abin da take buƙata. Sannu da aiki Zulfa ta faɗi tana jinjina mata kai kawai Atifa ta iya ɗagawa. Tana miƙa ma Zulfa bebin da ke hannunta. Karɓar bebin Zulfa ta yi ta naɗe cikin towel idanuwanta a rintse. Kallonta take sabuwar rayuwa zuciyarta na wani irin matsewa a ƙirjinta. Kamin ta miƙe da bebin Asad ya ture kowa ya zo gaba. Dariya Labib ya yi, tsaya in goge hannuna, Asad ya faɗi yana goge hannun shi jikin wando ya ware su duka biyun ya miƙa ma Zulfa. Miƙa mishi ita ta yi tana gyara mishi zamanta a hankali. Kai ya ɗaga yana kallon 'yar fuskar yarinyar. Bana jin nauyinta momi, kar ta faɗo fa. Dariya suka sa ma Asad kamun mami ta ƙaraso ta karɓe ta daga hannun Asad. A da ta yi mata sosai tana kai ma momi ita. Haka sai da kowa ya ɗauke ta sannan suka mayar ma da Atifa yarinyar. Kowa ka kalli fuskar shi wani nisantaccen yanayi ne ɗauke duk yadda rayuwa ta ɗauke su ta yawo da su, duk yadda ta gwara su da ƙaunar junansu ta ƙaraso da su waje mai nutsuwa irin yau. Kallon juna suke da sanannen yanayi.
Zainab ce ta kira Zulfa bidiyo call ta haska mata yarinyar. Ni kaɗai ce bana nan ko ta faɗi kamar za ta yi kuka. Ƙaunar na nan tare da mu ko mun nisan da kika yi. Labib ya faɗi yana karɓar wayar suka gaisa tana mishi barka. Mamdud ya miƙa ma. Wallahi kar ka sa a sa bikinka lokacin da ba zan iya zuwa ba. Dariya Mamdud ya ke za ki zaɓi date da kanki ai. Kamin ya Asad ya karɓe wayar na ji me kika ce. Dariya ta kama yi kamin ta ce, wannan ne farko ko? Shi ne farkon daidaitar komai insha Allah. Rayuwarmu za ta zo nan da sauƙi nan gaba insha Allah. Rayuwarmu ba ta zo nan da sauƙi ba, rayuwarmu ba perfect ba ce. Anis ya ƙara ma Asad. Sai dai duk abin da ya faru ga mu ga mu nan a nan tsaye da kafafunmu. Dawud ya faɗi yana dumtse hannun Yumna cikin nashi. Jarud na murmushi ya ce, zumuncinmu shi ne ƙarfinmu. Bana jin akwai faɗuwar da za mu yi in dai muna tare da juna mu kasa tashi. Tayyab ya faɗi yana kallon su. A tare da ku na koyi abubuwa da yawa. Mami ta ce ita ma tana kallon su, ƙaunar su dukansu na shigarta. Mami ta sauke numfashi ta ce rayuwarmu kenan. Cike da abubuwa kala-kala. Babu abin da ban gani ba tare da ku. Babu abin da ban samu ba da ƙaunar ku na kawo inda nake. Da ƙaunar ku zan kasance mai godiya da Allah da ya sa na san ku. Allah ya sa yau duk sauran ranaku su ci gaba da zuwa mana da sauƙi, aminci da kuma ƙaunar juna. Zulfa ta faɗi kowa ya amsa da amin tare da junansu. Sun koyi haƙuri tare da junansu, sun koyi yafiya tare da junansu, sun san ma'anar ƙauna da mahimmancin zumunci. Yau su ne a nan, rayuwarsu ce a nan, ba a nan ta fara ba, ba kuma a nan za ta ƙare ba. Bayan shekaru 5, Ummi ruwa Arif ya faɗi yana riƙo Atifa da ke ƙoƙarin mai da kayan da Iman mai sunan momin su Labib wato Habiba ta janyo mata. Jiyowa ta tana jin kamar ta kwaɗa ma Iman ɗin mari. Ban hana ki shigo min ɗaki ki min jaye-jaye ba ne? Shagwaɓe mata fuska Iman ta yi, hawaye fal idanuwanta. Hijab ne ban gani ba wanda Ammu ta siyo min ranar nan. Iman ta faɗi hawaye na zubo mata. Arif ta kalla, sake min kafa. Ba akwai ruwa a gefen gado ba yanzu na fito da shi? Don Allah Ummi ki ɗauko min, Iman ta faɗi wasu hawaye na zubo mata. Za ki bani waje ko sai na kwaɗa miki mari, Atifa ta faɗi. Fuskar ta babu alamun wasawa. Wucewa Iman ta yi tana kuka, a bakin ƙofa ta ci karo da Zulfa. Da a shekaru 5 ɗin nan da suka wuce masu kaman wata 5 tun Labib na kai ta asibiti har ta ce mashi saƙura kan haihuwa. Sai gashi da suka bar ma Allah komai yanzu ciki ne wata 3 a jikinta. Iman na ganin ta ta ruga da gudu wajenta ta ce Ammu waye a gidan nan bai son zaman lafiya ya taɓa min Iman ɗina? Zulfa ta faɗi tana sa hannu tana goge ma Iman ɗin fuska. Daidai lokacin da Atifa ta fito daga ɗaki. Iman ke faɗin Ummi ce ta ƙi ɗauko min hijab ɗina da kika siyo min. Kin ga kayan da yarinyar nan ta jawo min? Na ma hana ta kawo min kayan ta ɗaki na ba ta jin magana. Rike Iman Zulfa ta yi tana murmushi. Tunda baki ɗauko mata hijab ɗin ba, ba sai kin sa min ita kuka ba. Labib ne ya shigo da sallamar shi, da gudu Iman ta ƙarasa tana tarbar shi. Abu sannu da zuwa. Ɗaga ta yana ƙarasowa inda suke. Banda sajen da ke fuskar shi shekarun nan 5 haka suka wuce ba su nuna komai a jikin shi ba. Kamar yadda yake musu bai san yadda zai yi wani abun ba. Banda harkar fim ba, sai dai akwai acting ɗin da ba zai iya ba yanzu saboda yaran shi. Akwai abubuwan da yawa da zai ajiye domin kare mutuncinsu. Don haka kacokan ya matsa ma sauran sabbin stars ɗin da ke tasowa waje ya koma ɓangaren shirya fina-finai kawai. Har yanzu ba ku shirya ba ya tambaya yana kallon su.
Ni hijab ɗina kawai zan ɗauko, Zulfa ta faɗi. Abu Ummi ta ki ɗauko min nawa, Atifa ya kalla. A ɗauko mata hijab ɗinta. Ban gan shi ba ni kam, ba ma na jin yana ɗakina. Ware mata idanuwa Labib ya yi, don Allah ki duba mata tunda shi take son sakawa. Kai da Zulfa kuna ɓata yarinyar nan. Kaman Iman sai abin da take so ne dole za a yi. Karasawa inda Labib yake Zulfa ta yi ta karɓi Iman daga hannun shi. Bari mu je mu duba wani ko? Sun bata Zulfa Iman ta yi a kwanci ta ce, "I love you Ammu." Ta faɗa mayar mata da sumbar Atifa. Da sumbar Atifa ta yi, "Ammu, I love you Iman." Da yawa fa. Binsu da kallo Labib ya yi cike da cikin da ke jikin Zulfa ya sa ta ƙara wani irin kyau, ta yi kyau sosai, ta yi ƙiba. Sai da ya ga sun hau bene tukuna ya taka inda Atifa take tsaye. Mintsininta ya a kunci ta ture mishi hannu tana yamutsa fuska. Da zafi fa. Kin bi min yarinya da faɗan ki ko? Cikin idanuwan shi ta kalla, ba kwa son laifin Iman musamman Zulfa. Duk kun shagwaɓa ta. Buɗe baki ta yi ta ji ƙarar faɗuwar abu, da gudu ta tura bakinta tana shiga. Labib ya bi bayan ta, Arif ne a tsaye da robar ruwa a hannun shi. Da ya sadda kanta ƙasa tana zuba. Ya buɗe bakin shi yana kallon wayar Atifa da ke ƙasa. Da gudu ta ƙarasa ta fara ƙwace robar ruwan ta ajiye, ta ɗauke shi ta kai gefe. Da shi tukuna ta tsuguna ta ɗauki wayarta da sikirin ɗin ya tashi a aiki. Ga ruwa da ta sha tana hurewa. Dariya Arif ya ƙyalƙyale da ita. Abin dariya ya baka ko ka fasa min waya, abin dariya ya baka ko? Wannan karan Labib ne yake dariyar, hararar shi ta yi, kai ma abin dariya ya baka kenan. Ya haƙuri Arif, zo mu tafi kamun Ummi ta mana duka. Labib ya ƙarasa yana ɗaukan Arif ɗin. Wayar shi ta soma ringing, ya zaro daga aljihun shi yana dannawa ya kara a kunne. Zizi ce, yaya kuna wajen meeting ɗin? Ta tambaya don ita ma tana garin, jiya suka zo wajen family meeting ɗin da sukan yi duk wata 6. A'a, yanzu dai za mu fita, ya aka yi? Tana dariya ta amsa da ba komai, dama kira na yi don in ji ko mu kaɗai muka makara, kuma ba mu kaɗai ba ne, sai kun taho. Bata jira amsar shi ba ta kashe wayar. Ki sauri kin ji Zainab fa. Wai ta ji daɗi da ba su kaɗai suka makara ba. Dariya Atifa ta yi, sai mun riga su zuwa ai. Bari in ɗauko kayana in fito ko? Kai ya ɗaga mata yana fita shi da Arif a mota Iman da Zulfa suka same shi. Gaban motar Zulfa ta buɗe ta saka mishi Iman. Tana koma baya ta zauna, Atifa ma tana fitowa. Ta buɗe bayan ta shiga. Me kuke nufi? Waye za ku hakincewa a bayan motar ya ja muku? Mijin ajiyoyi, Atifa ta faɗi sosai abin ya ba Zulfa dariya. Da kanshi Labib duk yadda ya so kar ya yi dariya sai da ta kubce mishi. Ƙaunarsu a jininsa take gaba ɗaya. Kayanta ta gama sawa tana zaune bakin miro tana shafa fauda. A fuskarta sauri-sauri take yi komai kamun Khadija ta tashi daga baccin da ta saba. Ta samu ta lallaɓa ta tai ganin an murza handle ɗin ƙofar ya sa ta cille da sosan fauda ɗin da take shafawa tana rugawa ta buɗe ƙofar a hankali. Ishaq ne sanye da farin yadi aikin jiki light blue, haka ma hular kan shi da agogon da ke hannun shi. Sumbatar ta yi ta janyo hannun shi tana shigo da shi ɗakin haɗi da tura ƙofar a hankali. Har ka tashi min kadi, kaga abin da ya sa na ce ka bar ni in kwana a gida. Rikicinka ya hana ko? Har 10 ta kusa. Ta karasa tana rarar shi. Dariya yana faɗin, na fi son ganin ku a kusa da ni. Don Allah ka daina min wannan fatan sai ka ce wata kaza. In ma kazar ce ai tawa ce komai kaza. Girgiza kai kawai Zainab tai tana ƙoƙarin ɓoye dariyarta. Ishaq ba zai gaji da burge ta ba duk rana. Baya gajiya da sa ta dariya. Sosan fauda ɗinta ta ɗauko can gefen gado. Bata koma ta zauna ba aka bankaɗo ƙofar da ƙarfi.
Yasir ne ya shigo, Yasar na biye da shi, yaranta na farko kenan 'yan biyunsu ita da Ishaq. Kamar da suke ne ya sa dole suke musu aski kala daban-daban domin su dinga gane su. Kallon da Zainab ke musu ya sa su faɗin sorry. Lokaci ɗaya suna komawa da gudu suka ja ƙofar suna yin sallama. Ishaq ne ya amsa musu tukunna suka shigo. Khadija ta farka ta soma kuka. Tashi Zainab ta yi ta ɗauke ta tana safa da ita a kafaɗa, haɗi da jijjiga ta. Siyasar ba su yi mata rigimar nan ba. Ba su yi mata rigimar nan ba, ba su da ƙiriniya har ba ta son ta fita unguwa da su. Amma Kadi rigimar ta sai a ta, Ishaq ne ya ƙarasa yana karɓar ta. Kawo ta riƙe ta ki ƙarasa shiryawa. Bai rufe bakin shi ba ji kake tas. Yasir ya ɗauke Yasar da mari. Sai faɗa ya kace me dukkan haƙurin Yasar lokuta irin haka sai Yasir ya kular da shi. Ko musayar magana yanzu zai kai hannu kuma shi ne ƙarami. Da ƙyar Zainab ta ɓambare su tana ce ma Yasir, me yasa baka da kunya ne ba ana ka saurin hannu ba? Je ka zauna a can ba inda zan je da kai. Daman na faɗa maka ai mun ɓata. Yasar ne ya riƙo hannun Yasir da ya yi raurau da idanuwa zai yi kuka. Momi ki yi haƙuri mun daina faɗa ko Yasir? Kai Yasir ya ɗaga yana kallon Yasar, ka yi haƙuri. Ya bani haƙuri ma kin gani, Daddy ka ce Momi ta je da Yasir. Kallon sai Sariya yana murmushi yaɗe da jijjiga Kadi da Telif a jikin shi. Koya za su yi faɗa kamar za su cinye juna. Kai baka isa ka ce za ka yi ma ɗaya faɗa ba yanzu za su haɗe maka kai. Momi ki je da su duka tunda sun daina faɗa. Ko dukan ku ɗaukan mana jakarmu mu kai mota ko? Da gudu suka ƙarasa kan gadon suka sa hannu kan jakar. Yassar ne ya saka ma Yasir don ya san rigima zai sa su sake fita tare. A haka kake min fatan wani cikin ko? Su ukun ma kamar in kai ajiya ɗan wuta nake ji. Dariya Isari ya yi, na ce ki samo mai raino ai, da sauri ta girgiza mishi kai. Me yasa takarduna suke ɗaukar ƙura a ɗaki? Ba zan bar yarana a hannun kowa ba, zan kula da su da kaina. A gurguje ta ƙarasa shafa fauda ɗin ta miƙe ta ɗauka ɗan kwalinta ta ɗaura. Wayarta da ke ajiye ta ɗauka ta ga 10 har ta wuce. Bari in kira yaya in ji, Allah ya sa ba mu kaɗai muka makara ba. Labib ɗin ta kira tukunna ta sa takalmanta tana faɗin su ma ba su fita ba. Dariya Isariya yana wucewa gaba ta bi bayan shi suka fice daga gidan su ma. Mami na kicin ta ji sallamar su dawo da amsawa ta yi tana fitowa da gudu Ahmad ya ƙwace daga hannun Yumna yana ruga a jikin Mami. Babban mai gida Mami ta faɗi, ina kwana Ahmad ya gaishe da Mami ta amsa tana mai da hankalinta kan Yumna. Gaishe da ita suka yi suma ta kalli Aliyu da ke kafaɗar Dawud ɗin. Sarkin bacci sana'arka kenan ko? Dariya Dawud ya yi. Kai Mami har ya koma sarkin bacci ga baki ɗaya ma. Yaushe kuka taɓa zuwa min da shi ido biyu? Yau zai baki mamaki Mami. Ali ka buɗe ido yau. Tayyab da ya fito daga ɗakin shi zuwa falon ya faɗi. Gwauraye an tashi kenan Dawud ya faɗi. Nan da wata 3 za ku daina yi ma ɗana tsiya insha Allah. Mami ta faɗi tana murmushi. Gaishe da su Tayyab ya yi suka amsa da fara'a. Shi da Anis ai da za mu raba hotunan su masallacin Juma'a ko za a samu dai su dace. Dariya Tayyab yake kai jama'a wai mun kawo matan ma ba mu huta da surutun ku ba. Tayyab ya faɗi. Taɓe baki Dawud ya yi ‘yan mata dai sai an ɗaura tukunna. Wucewa Tayyab ya karɓi Aliyu daga hannun Dawud da ke baccin shi. Duka shi wata 3 kenan su Zulfa har tsokanar Yumna suke. Wai matar dakto an yi tsarin iyali. Duk da sun san babu wani tsarin iyalin da ta yi, Allah ne ya tsara mata abinta. Ina Katib Dawud ya tambaya.
Ya je Islamiyya tun ƙarfe 7, wai gara kar ya asarar lokaci kamun duk ku zo. Jinjina kai Dawud ya yi, nacin makarantar Katib na tuna mishi da Sajida. Ita dai ko me za a yi kar a ce ba za ta je makaranta ba. Waje Himna da su Dayyab suka samu suka zauna. Dawud kan mamin shi ya bi kicin yana taya ta aiki suna ta hira. Fitowar da suka yi basu ci komai ba ya sa Mamdud fita da Jiniyo daga asibiti. Ya bar Fatima don ya samo mishi wani abin da zai ci. Yogurt kawai Jiniyo ya ɗauka da faɗin wannan ma zai yi fafi bayan wa nake ji ba. Kuɗin Mamdud ya biya suna kamo hanya suka dawo da wuri suka shirya sanin mitin ɗin da suke da shi ƙarfe 10. Breakfast za su yi da Mamdud baya tsaye da Fatima ta yi mummunar faɗuwa saboda jiri da ya kwashe ta. Karin da basu yi ba kenan suka taho asibiti. Hango ta yi ta taho da takarda a hannunta ta sa hannu tana goge fuskarta. Da sauri suka ƙarasa shi da Jiniyo. Menene Dawud ya faɗi yana nazarin fuskarta. Kallon shi ta yawa yana zubo mata a rikice ya riƙo hannunta. Ya san ta sarai, baya zaton bayan Labib a rayuwar shi ya taɓa ganin mai haƙuri irin na Fatima. Ko tsakanin harshe da haƙuri ana samun saɓani, amma shekaru 4n nan da suka yi tare ba ta taɓa ɗaga mishi murya ba. Ko da za ta ɓata mishi rai ya faɗan shi sai dai ta shiru in ya gama ta ba shi haƙuri. Wannan ne karo na biyu da ya taɓa ganin hawayenta na zuba haka tun daren aurensu, sai kuma yanzu. Shi ya sa ba ƙaramin ɗaga mishi hankali ta ba har ya rasa kalaman da zai mata magana da su. Takardar da ke hannunta ta miƙa mishi tana riƙe fuskarta da duka hannayenta tana kuka har jikinta ke bari. Sam ya kasa buɗe takardar. Jiniyo ne ya riƙo hannunta yana ƙoƙarin ganin ta daina kukan da take. Tsugunawa ta yi ta kasa daina kukan, hannun Jiniyo ya sa yana goge mata fuskar ta haɗi da girgiza mata kai. Shi ma idanuwan shi cike da hawayen duk bai san kukan me take ba. Ɗago ta Mamdud ya yi ya kama samun nutsuwar buɗe takardar ya kasa saboda kukan da take yi ya karya mishi zuciya. Da tsoro ƙarara a muryar shi ya ce, "Menene ne? Me suka ce ya same ki, menene?" Ya ƙarasa yana haɗiye wani abu da ya tsaya mishi a wuya. Jikin shi na ɗaukar ɗumi da wani zazzaɓin tashin hankali, ba zai iya jure wani abu ya same ta ba. Cikin ƙarfin hali da baya jin shi ya riƙo ta yana haɗa goshin shi da nata ba tare da damuwa ba inda suke a tsaye ba. Ki faɗa min don Allah menene? Kasa magana ta yi sai hannun shi da ta kamo ta ɗora a kan cikinta. Inda yar zuciyar shi na iya barin ƙirjin shi. Zai ce ita ce yake ji tana yawo a ko'ina na jikin shi. Cikin sauri ta kewaye ko'ina kafin ta koma mazauninta ta nutsu. Tana son fahimtar abin da take nufi. Cikin kuka take danna hannun shi akan cikinta take cewa wata 2. Ko dai ta yi missing ɗin period ɗinta ba ta ɗauke shi komai ba. Dan takan yi har na wata 3 wani lokacin. Ya wuni ma a bakin shi shi ya rasa. Kai yake girgiza mata yana son ya ce mata in wasa take ta bari. In zolayar shi take son yi ta bi wani abun daban ba maganar ciki ba. Amma ya kasa saboda idanuwanta da yake kallo yana ganin gaskiyar maganar da ta faɗa. Ciki gare ki Mamdud ya tambaya yana jin kalaman na zame mishi baƙi a cikin bakin shi. Kai ta ɗaga mishi hawaye na zubo mata. Runtse idanuwan shi Mamdud ya yi. Sarki ya tabbata ga Ubangijin da ke da iko akan komai. Sarki ya tabbata ga Ubangijin da yake kyauta ga wanda ya so. Sarki ya tabbata ga Ubangiji. Mamdud ke faɗi abin da ƙarfi, abin da yake ji a zuciyar shi na zubo da hawaye daga idanuwan shi. Bai san abin da ya kamata ya yi ba. Sakin Fatima ya yi yana zubewa ƙasa tare da yin sujjada kamin ya ɗago ya rungume ta a jikin shi. Fafi menene? Jiniyo yake tambaya yana kallon sa cike da rashin fahimta. Mominka za ta yi maka ƙani ko ƙanwa Jiniyo.
Wani idanuwa Jiniyo ya sha tambayar su shi ma yaushe zai samu ƙanne. Don baya son in Iman ta zo musu weekend ta tafi, sai dai su ce mishi ya ta addu'a. Tunda yana da su Iman zai ƙara samun wasu in yana addu'a sosai. Hugging ɗin su yayi shi ma sallah ne jiya Papi. Ban yi bacci ba ina ta addu'a Allah ya amsa ko? Kai Mamdud ya ɗaga ma Jiniyo yana jin kamar ya mayar da shi da Fatima cikin shi saboda ƙaunar da yake musu. Sun kai mintuna 10 ana tsaye kamin ya sake ta, ya kama hannuwansu ita da Jiniyo suka fice daga asibiti. Ta cikin madubin motar Mardiya ke kallon fuskarta tana ganin yadda hancinta ya baje. Kowa ya yi kyau na san sai ni nake fama da ƙaton hanci. Ta faɗi tana turo baki. Ɗan kallonta Asad ya yi yana mayar da hankalin shi kan tuƙin da yake. Watan cikin ta 5 amma ya yi wani irin girma. Gabaki ɗaya ta sauya kamanni fuskar ta cike take da pimples. Ga hancinta da ya wani irin girma dariya Asad yake. Ƙwalla ya ciko idanuwan Murdiya abin ma dariya yake baka ko? Haɗiye dariyar shi ya yi mood ɗin swings ɗinta ko ba ciki zuwa yake balle yanzu da ta samu dalilin hawayen da ke idanuwanta suka zubo. Ka ci gaba tunda ba a jikinka yara uku suke girma ba, ba hancinka ba ne yake kamar an taka tumatir. Sake bushewa da dariyar Asad ya yi komin girma hancinta, komin yadda ta koma in ya kalle ta babu abin da ke cika zuciyar shi sai wani santa da ya fi na da. In ya kalli cikinta ya tuna da ɗan shi a jikinta yara ne har uku kamar yadda aka ce musu. Fakin ya gefen hanya ya juya yana kama hannunta. Fuskar shi babu alamun wasa ya sumbaci hannunta. Mardi yara ne har uku suke girma a jikinki. Ba a jikina suke ba. Ba zan taɓa sanin yadda kike jin nauyin su ko wahala da su ba. Ba a fuskata ƙurajen nan suke ba. Hancina na nan yadda yake. Kin san me ya canja a jikina? Kai ta girgiza mishi matsawa ya ɗan ɗora hannunta a kan ƙirjin shi. Da duk wani canji na jikinki yake saboda yana zuciyata, zuciyata ke ƙara canjawa da ƙaunarki. Da babban hanci da ƙurajen da kike da shi da cikinki da ya ƙara girma, duka ƙaunarki ba za ta canja ba sai ƙaruwar ta ma dai. Ɗaya hannunta ta sa tana shafar cikinta ina ƙaunar su sosai tun kamun in gansu. Sun ba ta hannunta ya sake yi ina ƙaunar ku ko ɗin. Dariya ta yi sannan ta saki hannunta ya ja motar suka tafi. Hotuna kawai suke ɗauka ba wani abu suka zo tattaunawa a wajen meeting ɗin ba. Wasu kan yi family meeting don tattaunawa matsalolin family. Wanda yake da matsala da wani a sulhunta sukan yi nasu don su kalli junansu cike da ƙauna don su ga ci gaban da yake faruwa a rayuwar junansu. Don su ga duk wanda kowa yake tsaye da ƙafafuwan shi, duk yanda kowa yake da gidan shi da iyalan shi da yaransu. Dukansu ƙaunarsu ba za ta canja ba kusancinsu bai samu rauni ba sai ma ƙarfi da kusancin da yaransu suke samu. Hira suke su ci su sha su ɗauki hotuna shine kawai abin da suke nasu family meeting ɗin. Yanzu ma hotuna suke yi Mamdud ya kasa ya kasa da muryar shi saitin kunnen Labib. Fatima ciki take da shi wata 2. Su da ba su san me ya faru ba wani irin tsalle suka ga Labib ya yana hugging ɗin Mamdud. Duka hankalinsu komawa ya yi kan Mamdud da Labib ɗin. Ba tare da ya saki Mamdud ba yana wata dariya ya ce, Fatima ciki take da shi, ba wasa kake ba kuwa? Wallahi yaya in wasa kake ka sa zuciya ta tsalle haka kuka zan yi. Zainab ta faɗi tana jin hawayen da ya cika mata idanuwa. Kai Labib yake ɗaga mata yana wata irin dariya. Da gudu ta ruga ta rukunkume Fatima su ma sa Asad da Labib ɗin da Mamdud suke riƙe. Ba su damu da hugging ɗin ba bai kaiwa kan Mamdud ba.
Duk wanda ya samu wani a kan shi yake ɗora hannuwan shi. Ƙaunarsu mai girma ce, ba su fara ta da sauƙi ba, sai dai sun ƙare ta cikin nutsuwa. Alhamdulillah, a nan wannan littafi mai suna Rayuwarmu na marubuciya Lubna Sufyan, wanda kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi, ya zo ƙarshe. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Abubuwa da suke masu kyau a cikin wannan labari, Allah ya ba mu ikon bin su sau da ƙafa. Waɗanda suka kasance kuma marasa kyau, Allah ya ba mu ikon kuce musu, amin summa amin. Marubuciya Lubna Sufyan ta ƙara da cewa, alhamdulillah, kuskure na a cikin rayuwata da taku baki ɗaya Allah ya yafe mana. Kuskure na a cikin rubutun littafin nan gabaki ɗaya Allah ya yafe min. Laifukan da na yi, wanda na sani da wanda ban sani ba a gare ku, duke nake amfani da wannan damar don in ce ku yafe min, na yafe wa kowa da kowa. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Sai mun haɗa sabon labarinmu na gaba insha Allah. Bisalam, kwana lafiya.